Yi haka dan ku ɓaci Abu Huraira. Amma Abu Huraira Allah ya wanke shi, ba wanda ya sai bata shi. Ba wanda ya sai bata shi. Yanzu kai tsaye bari mu je wajen Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Wane ne Anas bin Malik? Za mu yi magana kan sunansa da kunyansa da matarsa da ma 'yan uwansa duka, da inda ya rayu da inda ya mutu, duk za mu faɗa. Mutumin da aka ce ba a same shi ba, da ma waɗanda suka yi ruwa a wurinsa, duk za mu faɗa. Amma duk wannan ba a gano cewa ba a taɓa yinsa ba. Ko da yake Mr. Fadu, wannan magana ma cewa ba taɓa yin Anas ba, irin su Abdul Jabbar ne suke faɗansa, suke ce Abdul Jabbar ba taɓa yin sa ba, wai tatsuniya ne. Abdul Jabbar ya fara yaɗa wannan sharrin cikin al'umma. Wallahi hatta ƴan shi'an baya, hatta ƴan shi'an baya can, wallahi ba su ce an yi, ba su ce ba a taɓa yin Anas ba, wallahi ba su faɗa. Illa iyaka kawai su suna dangana masa sharri ne na ƙarya. Amma wallahi duk ƴan shi'an baya in ka duba littafan sun yadda akwai Anas bin Malik, sun yadda an yi shi. Da haka ƴan shi'an zamani ne, su ne ƴan shi'an zamani suke cewa ba a yi Anas ba. Amma wallahi hatta ƴan shi'an dan can zan ka saka maka sautin su ga sunan da yawa wanda suke ƴan shi'a wanda suke tabbatar da cewa an yi Anas. An yi Anas a cikin wanda wasu suke faɗa. A ƴan zamanin ma ba dukansu ba, wasu wawaye ne daga cikin su, su suke ce ba a yi shi ba. Amma Anas duk littafan hadisai su Bukhari, su Muslim, su Tirmidhi, su Abu Dawud, su Nasa'i, duk su ruwaito a ce ba a yi shi ba. Duk masu tarihi ɗin nan, Sirrul Alam, Al-Kamil fi Tarikh, su Ibn Hisham, su Ibn Ishaka, su wane ne su, duk su kawo tarihinsa da inda aka haife shi, da babansa, da kannansa, da aminsa ma, da inda ya rayu, da inda ya mutu, duk a ce ba a yi shi ba. Haba, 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 haba shi an zamani, haba shi an zamani, a ce duk ba a yi shi ba, duk ba a yi shi ba. A ce ya yi hidima da manzon Allah, duk a ce a ƙarya. Wanda suka rawaito hadisan a wurinsa duk ba su gane cewa ba a yi shi ba. Haba, hankali ma zai kama wannan, balle ilimi. Duk a kasa ganowa sai 'yan shi'an zamani, sai 'yan shi'an zamani. Bari ka ji wani hadisi na ƙarya da ake dangana ma Sheikh Imam Jafar As-Sadiq, wanda ka san shine kwandon shara na 'yan shi'a. Duk abin da suka ɗebo su je su lafta masa, duk abin da suka ɗebo, duk ƙaryan shi suke laftawa. To bari ka wani hadisi na ƙarya da suke lafta masa, kuma wani cin wanda ya rudar da 'yan shi'a gabaki ɗaya suke zagin waɗannan mutane. Bari ka ji shi. Wannan hadisi bai zo a cikin duk littafan hadisai ba sai a na shi'a. A na shi'a ma dan faɗo da ya kawo shi. Bari ka ji. Hatta a wannan hadisi na ƙaryan ma an tabbatar da Anas an yi shi, amma sai dai kawai an lafta masa ƙarya. Bari in karanta maka ji da kuma littafi na shi'an da suka kawo shi. Wannan ƙarya din, wannan ƙaryan shine abin da suke cewa innal imama Ja'farin as-Sadiq annahu qala thalathatun kanu yakdhibuna ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Suka ce Imamu Ja'far as-Sadiq ya ce mutane uku suna yin ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce Abu Hurairata wa Anas, wa Anas ibn Malik wa Mra'a. Yace mutane uku suna ƙarya wa manzon Allah, sai ce na ɗaya Abubakar, Abu Huraira, na biyu Anas bin Malik, na uku wata mata, yana nufin Aisha. Wannan hadisi na ƙarya cin dalilin da aka wautar da 'yan shi'a suke zagin waɗannan mutane, suke zagin Abu Huraira, suke zagin Anas, suke zagin Aisha, yana daga ciki. Wallahi tallahi ba wani littafi na hadisi da duniya ta yarda da shi wanda ya rawaito wannan, babu shi. Cewa Imam Jafar Sadi ya ce Abu Huraira yana yi wa manzon Allah ƙarya, Anas yana yi wa manzon Allah ƙarya, Aisha tana yi wa manzon Allah ƙarya. Wallahi wannan hadisi na ƙarya ne. Wanda ya ruwaito shi, wanda ya ruwaito wannan shine Ibn Babawaihi, kuma ɗan Shi'a ne, Al-Qummi Al-Mulaqqab bi As-Saduq. As-Saduq a cikin kitabinsa da ake ce masa Al-Khisal, shi ya ruwaito wannan. Ibn Babawaihi Al-Qummi, wanda ake yan Shi'a suke ce masa As-Saduq. Wannan ƙarya ne, ƙarya ne. Imamu Jafar bai ce Abu Huraira yana ƙarya wa manzon Allah ba, bai ce Anas yana ƙarya wa manzon Allah ba, bai ce Aisha tana ƙarya ne wannan hadisin. In kuma akwai wanda ya isa ya kawo a littafi na addini da aka faɗi haka, da kuma isnadi, da isnadi. Wa yake magana ne? Mr. Fuadu?
Mr. Fuadu.
Muna jin, doctor.
Ina jin wani magana ne ta ƙasa, ina jin wani voice, me ka saka ne?
A ba wani abu da aka saka.
Wannan voice din yana shigo min, yana attract ina, wani voice ne ka saka?
Ba wani abu.
Ina jin wata murya ƙasa. A ina jin wani voice tunda ni ba dan ɗauka.
Eh, mu muna jin ka garau. Duniya, in kuna jin wani voice banda muryan doctor, ku rubuta muna. Eh.
Yawa, amma ni kan ji, ni na kan ji shi ta ƙasa.
Ko to ita magana mun duba.
So tunda dai ana ji shikenan, tunda ana ji magana ta ƙare.
Na'am.
Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
Kaga a wannan hadisi ma na ƙarya an tabbatar da akwai Anas, har yana yi wa manzon Allah ƙarya. Inda babu shi, to ya dace yana yi wa manzon Allah ƙarya? Hadisin kansa na ƙarya ne, amma kuma an ce Anas yana yi wa ƙarya wa manzon Allah, to kenan an same shi, an yi shi kenan. An yi shi kenan. Kaga littafan shi amma sun tabbatar da an yi Anas. Amma 'yan zamani ne irin su Abdul Jabbar suka ce a ba Anas ma ba taɓa yin sa ba. Kenan Buhari da suka rawaito zuwa wurinsa ba san ba a yi shi ba. Mu Muslim da ya rawaito bai san an yi shi ba. Ibn Majah da ya rawaito bai san ba a yi shi ba. Abu Dawud bai san ba a yi shi ba. Baihaqi bai san ba a yi shi ba. Ibn Khuzaimah bai san ba a yi shi ba. Ibn Hibban bai san ba a yi shi ba. Imam Muhammad bai san ba a yi shi ba. Tayalisi bai san a yi shi ba. Littafan sira gaba ɗaya bai san ba a yi Anas ba. Fatalwa kawai suke ruwaitowa, suke ba da tarihi. A faɗi mahaifiyansa, a faɗi babansa, a faɗi kannansa, a faɗi yayinsa, a faɗi matansa, a faɗi yaƙe-yaƙen da ya je, da inda ya mutu, da inda ya rayu, duk ba su gano wannan ba sai 'yan shi'an zamani. Suka gano cewa ba a yi shi ba, suka ce wata tatsuniya ne, wai khurafa ce, tatsuniya ne. To Allah tsine wa mai ƙarya.